Karon farko, Hadiza Gabon ta yi cikakken bayani a kan ramewarta. Jonathan zai sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Dangane da ramewar Hadiza Gabon da ƙomarewarta da bushewarta, abin ya daɗe yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, ya daɗe na damun mutane, musamman masu sha'awar kallon fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, inda ake ta yawan sukarta da faɗin munanan kalamai akan ramewar tata. Kamar dai yadda aka sani, da farko Hadiza Gabon tana da ƙibarta daidai gwargwado, 'yar kuɓulɓul abinta, 'yar dima-dima abinta, 'yar dumurmur haka dai. Kwatsam lokaci ɗaya Gabon ta fara zuƙewa, ta fara zuƙewa, ta dinga zuƙewa, kamar ganyen bishiyar da aka shanya shi a tsakar rana. Da farko mutane har sun fara yaba mata, suna cewa a gaskiya yanzu ta yi kyau sosai da ta ɗan rame. Ashe ba a san ramewar tata ba yanda aka yi tsammani ba ce, domin Hadiza Gabon da ta dinga zuƙewa ba ta ƙauƙauta ba, har sai da ta tabbatar ta gama moƙarewa. Sau da yawa mutane sun sha tambayar ta a haɗuwa ta kai tsaye ko kuma a gurin tattaunawa cewa me yasa ta rame, kuma ramewan ma ba kaɗan ba, irin wannan ramewar haka, me yasa ta yi hakan? Kusan kowane lokaci tana ba da amsa da cewa zaɓinta ne hakan, hakan take so ta ga kanta, don haka babu ruwanta da duk abin da mutane za su faɗa, mai kyau za su faɗa ko mara kyau za su faɗa, duk su suka sani, matsalar su ce, tunda dai wannan ra'ayinta ne, kuma ba a jikin kowa ta yi ba, a jikinta ta yi. To yanzu dai kusan a karon farko kenan Gabon ta gaji da duk wannan tambayoyi da ake mata akan ramewarta, don haka ta fito ta ba da cikakkiyar amsa, cikakken bayani, wanda watakila daga yanzu za a daina mata wannan tambaya akan ramar. Inda Gabon ta fayyace wannan al'amari a wata tattaunawarta da shafin DW Hausa.
Sunana Hadiza Aliyu, amma an fi sani na da Hadiza Gabon.
Me yasa ba a ganin ki a harkar tallan jam'iyyar siyasa? Ko me ya faru?
Ba abin da ya faru, ina siyasa mana.
To idan kina siyasa, ke 'yar wace jam'iyya ce a cikin jam'iyyun Najeriya?
Ni ina ko ina, ya danganta, ni ba jam'iyya nake yi ba, mutum nake yi. Ina da voters card kuma na fita na yi zaɓe. Me fi wannan? Ai ba ɗaga poster ba ne ba. Ka gane, zaɓe ne. Akwai masu ɗaga poster amma ba su je sun yi zaɓe ba. Kuma abin da ake buƙata shine ka je ka zaɓi wanda kake tunani yana da nagarta kuma zai canza situation da muke ciki.
Ke ce ta farko da kika fara gabatar da shirye-shirye a Kannywood duk da ƙalubale. Me za ki ce?
Eh, idan ka ce ni ce ta farko, watakila ni ce ta farko da misali ta karɓu a masana'antar Kannywood ko daga masana'antar Kannywood, amma kamar akwai mutane da daman da suka fara, watakila ba su yi nisa ba ne ba, ko kuma nasu bai karɓu a wannan lokacin ba. Sannan kuma ƙorafi daga 'yan jaridu, ba zan ji haushi ba, saboda wani abu ne da misali wanda yake tunani ya sani, ya ga kana kuskure, yana da right ya yi maka gyara ko kuma ya ji zafi, saboda na farko ka shiga kana yin abin da misali shi ya fi ka sani. Watakila shi hanyar shi ne na nuna miki cewa ko na nuna maka cewa wannan abin da kake yi ba daidai kake yi ba. So ni abin da suka yi min, sun koyar da ni ba tare da sani ba, saboda duk sanda suka yi korafi suka ce ga abin da muka yi ba daidai ba ko ga inda muka yi kuskure mu, ko da ba su ce gyara ba, za ka je ka koma ka karanta wannan abin. Ban taɓa taking duk wani abin da suka rubuta a wannan lokacin da muka fara as something bad ba. To me, suna koyar da ni ne. Sannan kuma akwai mutane a bayan fage, 'yan jaridu waɗanda misali suke da ilimi akan jarida, aka yadda da su. Wallahi sun kira ni sun min gyara, kuma na ɗau gyara. Wani lokaci har yau wallahi in wani abu ya kakare min ko kuma na yi wani abu da kuskure ne muka yi, za su kira ni su ce mini, "Hadiza, inda kika yi wannan abun kin yi kuskure, ki gyara, ki yi kaza, next time ki yi kaza." Har yanzu muna samun masu kiran mu suna mana gyara. Akwai kamar Oga Maude, ya sha yi min, ya sha bani nasiha. Wani lokaci ni da kaina zan mishi magana in ce kaza ne. Akwai kuma Jafar Jafar, shi musamman tsakiyar dare ma zan turo mishi da message in ce, "Sada Allah, zan iya maka magana, zan iya kaza?" In kuma ga wani abun da muka yi Wallahi in ya ga ba daidai ba, zai kira ni directly ya yi min faɗa, ya ce mini wannan abin da kika yi ba haka ake yi ba, ga yanda ake yi. To kuma kaga mutum baka tashi da iyawa. So gradually with our mistakes mun yi ta yi, mun yi ta koya, sannan kuma da yanda suka yi da mu, sannan kuma akwai Nazifi Asnanic, idan na yi abu da ba daidai ba suna gyara min. So ina da teachers da yawa.
Wace shawara za ki bawa ragowar masu gabatar da shirye-shirye?
Ba wata shawarar da zan ba wa masu podcast. Abin da nake zan iya cewa shine duk abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa kana so ka yi wannan abin, sannan ka karɓi gyara. Ka karɓi gyara. Idan ka karɓi gyara, za ka ga kana gyara abin da kake so ka yi. Saboda in dai ka kafa kyamara, ba wai kawai ka kafa ne saboda kawai ka kafa din. I'm sure a cikin zuciyanka kana so ka yi wannan abin, kuma ka duba menene ya kamata da menene bai kamata ba.
Yaya kike ji game da sukar da wasu ke yi bayan rage ƙiba da kika yi?
To ai Usmanu, ni kam ko lokacin da nake da kiba ana suka na. Ka gane? One funny thing is, lokacin da nake da kiba, idan ana suka na, na fi jin zafi. Ka san me yasa?
Me yasa?
Saboda ni ma kiban damuna take yi. So amma yanzu I'm more happier than before da raman da na yi. So duk wani sukan da za a yi, ba wai bai damuna ba, abin da yake damuna shine dangina, mahaifiyata, saboda social media ya zama yana gidan kowa. So wani lokaci za a tura wa mamana a ce Hadiza kaza ta zama kaza, ba lafiya ne, ita kuma hankalinta yake tashi. To kuma amma kuma baka hana mutum ya faɗa abin da yake so, kamar ba za su hana ni na yi abin da raina yake so ba, ko kuma abin da nake tunani shine mafi alheri a gare ni.
Sai dai akwai abu ɗaya da Hadiza Gabon ta kasa ba da amsa a kansa, shine bayan an tambaye ta menene dalili na rage ƙibar tata, inda Gabon ta ce wannan dalili ne na kai da kai, don haka ba za ta gaya wa duniya ba. Menene dalilin rage ƙibarki?
Sannan kuma dalilin it's personal.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, tsohon shugaban ƙasa a Najeriya, ɗan asalin kudancin Najeriya, jihar Bayelsa, wato Goodluck Ebele Jonathan, yana shirin sake fitowa takara ta shugaban ƙasar a Najeriya. Wato yana shirin gwabzawa da Tinubu, sannan ya gwabza da Atiku Abubakar, ya gwabza da Peter Obi. Shi dai Goodluck Jonathan ya zama shugaban ƙasa ne a Najeriya a lokacin mulkin marigayi Musa 'Yar'adua. Bayan mutuwar Musa 'Yar'adua, Goodluck Jonathan a matsayinsa na mataimakinsa sai ya ƙarasa wa'adin mulkin. Daga nan bayan wa'adin mulkin ya ƙare, sai kuma ya fito takara a matsayin sabon ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙasar, wanda cikin ikon Allah ya lashe zaɓe, ya zama shugaban ƙasa, ya ci gaba da mulki a Najeriya. Wanda tun daga mulkin Goodluck Jonathan ne Boko Haram ta fara a Najeriya. Daga mulkinsa ne tayar da bama-bamai da kisan kiyashi da ake ta yi a Najeriya daga lokacin ya fara. Jonathan ya yi ya gama, ba a daina kashe 'yan Najeriya ba. Daga nan Buhari ya karɓa ya shekara 4, ya ƙara wata shekara 4n, wato shekara 8 cif cif, shi ma ba a daina kashe 'yan Najeriya ba. Daga nan Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, shi ma dai ba a daina kashe 'yan Najeriyar ba. Yanzu Tinubu yana so ya maimaita ya sake zama shugaban ƙasa a karo na biyu. Kashe mutane kuwa da ta'addanci yana nan yana ci gaba da tafiyarsa a Najeriya, ba abin da aka fasa. Shi dai Goodluck Jonathan kusan tun da ya gama mulkinsa a Najeriya, duk da abubuwan da suka faru na zubar da jini da kashe bayan Allah, ba ji ba gani, amma sai mutane suka ga tamkar ma mulkinsa ya fi daɗi akan mulkin Buhari. Hakan ya sa wasu 'yan Najeriya suka fara kewar Goodluck Jonathan, suna kuma fatan ya sake dawowa ya zama shugaban ƙasa a ƙasar. To yanzu dai ganin cewa zaɓen shugaban ƙasa yana gab da zuwa, yana kan kwana, hakan ya sa wasu matasa suka taru suka yi cincirindo, suka je suka samu Goodluck Jonathan ɗin a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda suka roƙe shi ya fito takara ta shugaban ƙasa a Najeriya. Sai dai ya ba su amsa da cewa zai je ya nazari na tsanaki akan wannan magana, sannan zai tuntuɓi makusantansa. Duk abin da kuma shawara ta ƙarƙare zai sanar wa 'yan Najeriya. Inda a cewar Goodluck, neman takarar shugaban ƙasa Ba abin wasa ba ne.